Jama'a barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kaduna da Kano da Sokoto da Katsina da Kebbi da kuma Gombe. Haka kuma ana jin shirin na Idon Mikiya a Unity FM a Jos. Masu kallo kuma za su iya ganin shirin na Idon Mikiya a gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya fili ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu, a wasu lokutan kuma har da masana kan wasu fannonin, domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baƙi ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro akan irin labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Abubakar Kabir Matazu ke cewa barkanmu da sake saduwa. Tare da ni a filin namu na yau akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai kuma Umar El Faruk Ahmad, shi ma dai ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Hawa yau ma'aikacin gidan rediyon Vision FM. Akwai kuma Muhammad Ishaq Usman, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shugaban Muhammadu Buhari ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ba gwamnatin haɗin kai domin maganin fitintunun da ake fama a cikin ƙasar. Wannan kuwa ya zo ne a daidai lokacin da rahotanni suka ce an kashe mutane fiye da 1,000 a cikin watan Yuni na bana a sakamakon hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa da kuma wasu tashin-tashinan. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce ɗan takarar da za ta tsayar na zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2023 zai kasance an yi aiki ne da tsarin maslaha. Wata ƙungiya mai fafutukar tabbatar da haɗin kai a Najeriya ta yaba da ƙoƙarin da shugaban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya, wato Janar Lucky Irabor, yake yi na ganawa da tsaffin sojoji. Hukumar NDLEA mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ba da sanarwar ta kama wani madugu mai hada-hadar miyagun ƙwayoyin a jihar Anambra, ta kuma samu ƙwayoyi masu yawa a tare da shi. Ƙasar Birtaniya ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta yi mata bayani dangane da hanyar da aka bi aka kama Nnamdi Kanu, wato jagoran ƙungiyar IPOB ta 'yan ƙabilar Igbo. Irin labaran da za mu duba kenan a shirin namu na yanzu. Malam Nasiru Zaharaddin, bari in faro daga gare ka, sai in ce barka da dawowa daga sallah, domin kuwa na san yau ka dawo daga Kano. A cikin saƙon sallah da shugaban Muhammadu Buhari ya isar ga jama'ar Najeriya, musamman ya yi kira ga 'yan Najeriya da wato a yi duk abin da ya kamata a yi don a samu tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma ya nemi 'yan Najeriya da su ba da haɗin kai ga gwamnati domin zaƙulo mutanen da suke ɗaukan nauyi ko kuma suke da hannu a ayyukan asha a cikin ƙasar nan, musamman a wannan lokaci da ake fama da matsalar sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa da hare-haren ta'addanci da dai sauransu. Kuma kamar da muka bayani, wannan ya zo ne a lokacin da rahotanni suka nuna cewa a watan Yuni kaɗai an kashe mutane fiye da 1,000 a irin waɗannan wato zub da jini da ake ci gaba da yi a Najeriya, wanda a kullum ana cewa ga ƙoƙarin da hukuma ke yi, amma kuma sai ga abin kamar babu sauƙi. Ya ka fahimci wannan kira da shugaba Muhammadu Buhari yi?
Wato da farko dai harkar samun bayanan sirri harka ce da take buƙatar a kashe kuɗi. Akwai kuɗin da za a kashe kan nemo bayanan sirrin, domin idan ka dubi ma'aikatan tsaro musamman na farin kaya da kuma ma su 'yan sanda na gaske na masu kaki, to za ka ga cewa anya ana ba su kuɗin da zai ishe su, har da sojojin ma.
Masu kayan sarki.
Kuɗin da ake ba su yana isassu masu da kansu su aikin sojan, domin kaga sai kuɗin ya wadace su sun samu yadda za a riƙa ba su allowance allowance ɗinsu, tun da kwanan baya mun ji akwai waɗanda aka yi wata 6 ma ba a biya su albashi ba. To a irin wannan tsari shi kuma samo bayanin sirri yawanci fa da kuɗi ake yi, ba wai a nan ƙasar ba, a duk duniya kuɗi ake kashewa masu yawa. Ƙasar Amurka ta fi kowace ƙasa kashe kuɗi wajen nemo bayanan sirri. Ita hukumar CIA takan kashe biliyoyin dala. Wasu daga cikin kuɗaɗen da suke kashewa suna kashewa kowace shekara akan abin da suke kira assets, wato dukiyoyi. Waɗannan mutane ne waɗanda ke samo musu bayanai suna tura musu. Ba lalle ne kuma kuɗaɗen da suke kashewa Ya zama ya yi wani tasiri ba, ko kuma ya yi amfani, ko kuma an samu wani abu sakamakon kuɗin da suka kashe. Amma kowace shekara sai sun ci gaba da kashe waɗannan kuɗaɗen saboda sanin mahimmancin bayanan da ake samu a irin waɗannan mutanen.
Wato ban tare hanzarinka ba, kana nufin kamar wato su jama'a idan da misali gwamnati ta ware wasu kuɗi ne da in mutum ya kawo bayanin sirri za a bashi, za su fi ba da haɗin kai?
Za su ba da haɗin kai domin me? Domin yanzu idan ka duba za ka ga cewa 'yan ta'addan nan da kuma masu satar daji, ai su kuɗi suke baiwa al'umma. Akwai inda aka samu suna raba 20,000 20,000. Akwai wasu mutanen ƙauye da 20,000 tana ba su sha'awa, mugun sha'awa, watakila ba su taɓa kama ta ba ma. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, 'yan ta'addan sun shiga gaban ita kanta gwamnati wajen tara bayanan sirri. Ba wai babu ma'aikatan da za su iya tara wannan bayanan sirri ba. 'Yan sandanmu na farin kaya da su kansu 'yan sanda suna da sassa daban-daban na tara irin waɗannan bayanan sirri. Amma idan aka ce kasafin kuɗin da ake ba su ba a ƙara shi ana ba su yadda ya kamata ba, to kaga zai wahala su iya samun waɗannan bayanan sirri.
To Umar El Faruk, kana ganin misali ko da kuɗin za a ba da, idan akwai masu son kai bayanan, watakila ba da kuɗin zai taimaka, zai ba wasu ƙarfin gwiwa su kai bayanai, amma kuma akwai tsoron cewa sau da dama idan mutane sun kai bayanan sirri, bayanan ga hukumomin tsaro za su kai, saboda babu tsarin da za ka iya ba da wannan bayani ba tare da an tabbatar da ko kai waye ba. Saboda haka so da yawa mutane an sha ba da labarin su kai bayanan sirri ga hukumomi, sai ya zama barayin sun samu wannan bayanan, wato kamar sun kai kuka gidan mutuwa ne. Kafin ka ce wani abu sai ka zo ka tarar ko an kashe su ko kuma an kai musu hari, an gane cewa su ne. To in ko ka ga wani wanda ke tare da kai ya wannan ta faru gare shi, ya kai bayanin sirri an zo an kashe shi, yana da wahala kai ka je ka kai bayani.
Kwarai kuwa, ai kamar yadda shi Malam Nasiru yake magana, da farko tsarin Amurka kusan zai iya bambanta da Najeriya. Kaga su suna ware waɗannan kuɗaɗe ne kuma ana ma ba da su kafin ma samar da bayanan sirri ga waɗanda dama aka aje su domin ba da waɗannan bayanan sirri, wallau sun samu sun ba da koko ba su ba da ba. Inda Najeriya za ta ɗau tsarin, ita ba ma sai ta ba da ba, akwai buƙatar ta ba da ne a yayin da aka bata bayanan sirri. To amma babbar matsalar ita ce babu ma kariya ga shi kanshi wanda zai fito ya bayyana wasu bayanai da suke na sirri, saboda da farko akwai zargin gurɓatattu a cikin jami'an tsaro da kowane ɓangare, walau na 'yan sanda ne ko soja ne, a kowane ɓangare ana zargin akwai waɗanda idan bayanan ya kai gare su suna zagayawa domin suna da wata alaƙa ta bayan gida da su kansu waɗannan gurɓatattun mutane da ke kai hare-hare ga mutane, ga su kansu ma jami'an tsaro, su ma su kai musu labarin cewa wane mai suna wane mai wuri kaza wane shi ya kawo irin labarin ka. Ai mun ga yadda gwamnatin tarayya a kan tsarin ma cin hanci da rashawa da ta kawo wani shiri na kwarmato, wanda shirin ma shi kanshi bai yi tasiri ba, saboda ɗan kasan da za a ba da da bai wuce kaso 5 ba ko kaso 2.5 cikin 100 shi ma ya gagara. Ballantana kuma na tsaro da ake gani al'umma kawai ta dama, wadda akalla su ke da alhakin kila kwato tsaron su ga kansu ta yadda za su riƙa ba da bayanan nan kyauta. Jama'a ina da amannin cewa za su iya ba da dukkan waɗannan bayanan ma kyauta saboda da rayukansu, saboda noma ya gagara, sana'o'in ma duk sun gagara, mutane har suna cire kuɗaɗe su ba da toshiya ga waɗannan ɓarayin don ma su bar su yi noma, kuma duk da haka ba su barin su, su sace su don su karɓi kuɗin fansa. To ta yaya ko ba za su iya ba da ma bayanan kyauta ba domin a kare lafiyarsu? To kaga gwamnati tana da aiki a gabanta idan za ta roƙi bayanai daga al'umma ko haɗin kai, tunda su ba su da makamin da za su so su yi faɗa. Ba kamar yadda ministan tsaro ya ce mutane su kare kansu ba, yana da wahala idan mutum ya je kare kanshi, da kwai yiwuwar ya rasa nashiran. To don haka in jami'an tsaro za su tantance gurɓatattu daga cikinsu, wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, ƙarfafa gwiwa ga al'umma da kiransu su ba da bayanan sirri ko bayanai ga jami'an tsaro. Kamata ya yi a tsarin samar da tsaro a samar da tsarin ba da tsaro na bai ɗaya ga Najeriya, domin rarrabuwar hukumomi yakan kawo rashin nasara ga aikin tsaro da ake. 'Yan sanda suna nasu ƙoƙarin, yau a tattara gobe a kasa. Sojoji suna nasu ƙoƙarin, yau a gaza gobe a dafa. To inda yau a ce za a tsara tsarin tsaro na bai ɗaya, misali kafin ka kai ga mai magana na gaba, a ce yau daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, a ce yau a cire rukunin jajirtattu ƙwararru a kowane fanni na jami'an tsaro da ake da yaƙinin suna da gaskiya, riƙon amana da kuma jajircewa, a kuma ba su horo, a kuma Tabbatar da bayanai da yake da shi daga ofishinsa na duk wani maɓoya na wasu ɓata gari a kowane ɓangare na shiyoyi shida na Najeriya, a ce wannan shine aikinsu. Wallahi ina mai shaida maka ba za a ɗauki tsawon lokaci ba, ba sai wani ya ba da bayanin sirri ba. Su da kansu cikin bayanai na na'urorin zamani za su iya tabbatar da yaƙi da waɗannan, amma fa sai an cire kuɗin nan da ba a son cirewa, ko kuma sai an cire kuɗin a ba da shi ga hannu na gari, ba a ba da shi ga inda ake badawa ba a ganin sakamako ba a yaƙin, sai dai kullum a rasa jami'ai, a rasa jama'a.
Muhammad Ishaq Usman, ina jin ɗaya daga cikin abubuwan da ake faɗa ko ake a wasu ƙasashe shine hukumomi idan akwai wato mutane 'yan ta'adda ko masu aikata miyagun laifuka, gwamnatoci da hukumomin tsaro sukan samu yadda suka yi suka ratsa cikinsu, ya zama suna da a cikinsu ma sai ya zama akwai fahimta ko wata alaƙa da gwamnati, yadda su cikin miyagun za ga wasu ke zuwa suna kawo bayani wanda za a taimaka musu. Amma akwai abu biyu da nake ganin ana magana daga bayanan da Umar Faruk ya yi da Malam Nasiru, wato akwai buƙatar gwamnati ta fito da wani tsari in akwai shi kuma jama'a su sani, wanda ba sai mutum ya je gaba da gaba wajen 'yan sanda ko wajen jami'an tsaro ya ce musu aiko ina da bayani gashi gashi ba, a ɗauki sunan shi da adireshin shi da wane ne. Ana magana cewa za a iya amfani da fasaha, tsarin fasaha wanda mutane za su iya buga waya su bar saƙo wanda za a saurara kuma ba za a san ko wane ne ya bugo ba. Wannan kila zai ba mutane ƙarfin gwiwa. Ina jin wasu kuma suna cewa kamata ya yi abu mafi sauƙi da ya kamata gwamnati ta yi in ba ta son kashe kuɗi kan fasaha, ta ɗauki isassun ma'aikatan tsaro, wadatattun sojoji, a zama yawansu ya kai matsayin da suna iya ratsa kowane lungu da saƙo a ƙasar nan da su da 'yan sanda da sauransu. Kai me tunaninka?
Matazu, idan muka duba batun 'yan ta'addan nan da tarihin ta'addanci da ina da kisa da ake fama da shi yau, musamman a arewacin Najeriya, za mu ga ai kaɗan-kaɗan suka fara. Kuma sun fara abu ne kamar wasa, kamar ana ganin aka haɗa wasu 'yan sanda ko da kurata ne za a iya zuwa a murƙushe su. Abu ya zo ya kai aka shiga halin da aka shiga a yanzu. Abin da za ka duba shine dalilin da ya sa ka ga wannan harka ta aikata laifi ta zama wato wata masana'anta da take kawo biliyoyin naira a shekara ga su wa'annan 'yan ta'adda. Sai ga shin me sirrinta ne? Ai da ba su da wasu mutane su a cikin al'umma wanda suke amfani da su, suke samun bayanai kafin su sace mutum ko kuma su shigo su kawo hari, su ɗauki ƙauye guda ko kuma su kwashe arzikinsu da sauransu, ai da ba za su gwada ba, kuma da yunwa ta kashe su a daji. To sai ga kuma yawancin waɗanda suke jagorancin wayannan, misali ka ɗauki irin su Ɓalere da sauran duk jagororin wato ta'addanci da miyagun ayyuka tun daga Boko Haram har garo kan yan wayannan yan satar mutane, yan ɗaukar amarya da sauransu, in ka duba ma ai jahilai ne. To amma sai ka ga ai sun zauna sun tsara kansu, suna da abun nan. Kusan a kaɗan ɗin kaɗan ne ake samun mutum a kama shi a ce wannan informant ne, ma'ana wannan mai kai musu bayani ne. Hakan cafke shi wani lokaci, lokuta zuwa lokuta a nuna shi a cikin mutane. To ni kullum inda abin da nake tambayar kaina shi ne, na ɗaya dai wa'annan mutane ba hukumomi ne, na biyu ba su yi ma karatun boko ba, kana batun karatun boko ne. Kawai mutane tunda an san ɗan adam Allah ya mishi basira da fasaha, ba dabba ba ne.
Amma fa wasu suna cewa su ma waɗanda ake jin sunansu ana jin sun gawurta su ɓalerin da wane ne, suna da iyayen gidaje waɗanda 'yan boko ne kuma suna cikin birane.
To ai wannan awai take, mu dai a zahiri su muka gani, kamar yadda a zahiri ai gwamnati kake gani. Ba za ka ji an ce maka wannan a jami'in tsaro ba ne na farin kaya a ɓoye, ko ba za ma ka sani ba, kusan ɓuya ake yi. To sai in ga tun da su a wannan mataki nasu suke ba gwamnati ruwa, kuma haka abin yake a duk duniya. Misali in ka ɗauki Al-Qaeda, in ka ɗauki ISIS, in ka ɗauki FARC a Colombia da su duk irin ƙungiyoyi na ta'addanci, za ka ga suna da alaƙa da irin wannan, za ka ga suna da tsari. To dan me gwamnatoci su ba za su tsaya su tsara kansu ba? Idan ana tunanin akwai wasu mutane a cikinsu ne a abin da ɗinsu, to a fitar da su, a yi ƙoƙari a yi amfani da abin da malamai suke faɗa a nan, a fitar da nagari daga cikinsu, a dawo da tarbiyya, a tsinci masu kishi da tarbiyya da cancanta a cikin waɗannan ajihosu. Sannan idan ana ganin kamar yadda yawancin wasu 'yan sanda da na tattauna da su wanda suke cikin hukumar 'yan sanda suke faɗa, suke cewa wannan batun ma na harkar ta'addanci a Najeriya ba sai an yi amfani ma da soja ba. 'Yan sanda kawai idan aka tsaya aka ba su kyakkyawan horo, suka yi amfani da irin dabarun su na aikin 'yan sanda, wallahi sun za su gagari waɗannan mutane matasu.
To, Malam Nasiru, har yanzu dai muna kan maganar tsaron nan, inda na ga kwanaki mun yi maganar wato irin rawar da ya kamata mutane da gwamnatoci, kama daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatocin jihohi, Zuwa shugabannin al'umma, kamar misali sarakunan gargajiya da shugabannin addini. Ina ganin wasu, Sarkin Muri shi ma ya fito ya bada nashi shawarwarin akan yadda ya kamata a magance wannan matsala ta rashin tsaro. Sarkin Gwandu shi ma ya bada nashi misalan na yadda cin hanci da rashawa yake hana a samu cigaba a wannan harka ta tsaro. Na ga wata ƙungiya, wato Unity Advocacy Group, mai fafutukar tabbatar da haɗin kai a Najeriya, tana wato nuna goyon bayanta ga ƙoƙarin tuntuɓar tsoffin sojoji da suka yi ritaya don a nemi mafita akan wannan harka ta tsaro. Musamman sun yi misali da Ghana, wadda shi babban hafsan dakarun tsaron Najeriya, Janar Lucky Irabor, ya yi da wasu tsoffin sojoji ko jami'an tsaro da suka yi ritaya, wanda suka ce ya taimaka wajen ceto matuƙin jirgin saman nan na yaƙi da aka harbo jirgin shi a jihar Zamfara, aka samu aka ceto shi. To idan muka duba har wa yau, menene wannan shi shugaba Buhari ya yi kira ga mutane su zo su ba da haɗin kai a samu a yaƙi wannan matsala gaba ɗaya. Su kuma jama'a suna ganin gwamnati ne, aikin gwamnati ne, aikin gwamnatin tarayya ne. Gwamnoni za su ce maka aikin gwamnatin tarayya ne, ita ke da soja, ita ke da 'yan sanda, ita ke da wane ne. Saboda haka su kusan duk abin da wani zai yi zai zama rakiya ne akan abin da gwamnatin tarayya za ta yi. Wannan jawabi da shugaba ko kuma kira da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, anya wasu ba za su ɗauka ba a matsayin cewa kamar wato gwamnati, kamar wata alama ce ta cewa gwamnati ba ta iya ko ta gaza a shawo kan wannan matsala?
To sai dai gwamnati a ce ba ta yi ba, amma da ta tashi tsaye yanzu ai ta kamo Nnamdi Kanu, kuma ga Igboho can an san inda yake, yana cikin akurki, ƙoƙari ake a zaro shi a dawo da shi. To kaga yin wannan, idan ka duba kuma ka koma kudu maso gabas da kudu maso yamma, za ka ga cewa tun sanda aka kama shi Nnamdi Kanu, ai ko bindiga ɗaya baka ji an harba a kudu maso gabas.
An sake kai hare-hare a makon jiya, musamman a wasu yankuna na kudu maso gabas, wanda kuma ake dangantawa da ita ƙungiyar IPOB.
Eh to, amma yawan irin hare-haren da ake kaiwa lokacin da Kanu yana shiga rediyon nan yana baza propaganda, yana maganganu da sauransu, ai duk kaga sun lafa.
da hana fita, doka hana fita
To me zai hana ne ita gwamnati, yadda ta yi wa su Kanu, su Igboho ɗin nan, ta zo ta samu su Turji, su Dogo Gide, su Baleri da dukkan waɗannan mutane, har shi Alƙuraishi ɗin ma a can arewa maso gabas, a yi ƙoƙari yanzu a tabbatar da cewa an kama su, yanda sojoji suke irin shiga ɗin nan su kai hari su dawo, ba kuma ba sa bi kuma su tabbatar da cewa Kurum da an yi niyyar kama su ya kamata a kamo su, tunda waɗannan a ƙasashen waje ba a kamo su.
Wato kana nuna dai ba a niyyar kama su bane.
In har za a iya zuwa ƙasashen waje a kamo wasu mutane, a ce ga wasu a cikin gida kuma inda aka san ma ga inda suke aikin nan, har turowa suke a karɓi abincin yaran da suka kama, ai ka san ƙin kama su akai kawai.
To, Umar Faruk Ahmad, wata matsala da ake dangantawa da karuwar laifuka a Najeriya ita ce wato yawan amfani da miyagun ƙwayoyi, wanda a wani lokaci a tarihin Najeriya da Najeriya ta zama wato kamar zango ne da masu fataucin miyagun ƙwayoyi suke zuwa kawai su aje zango su kai abin ƙwayoyin wasu ƙasashe. Yanzu ita kanta Najeriya ta zama kasuwa, babbar kasuwa ta miyagun ƙwayoyi. Na ga wani labarin da ita hukumar yaƙi da wato hada-hadar miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, da ta ba da sanarwa ta bakin daraktan ta na wayar da kai, wato Femi Baba Femi, yana cewa sun kama wani babban madugu a Okeke Chijioke a jihar Anambra, wanda aka kama da ƙwayoyin wato tramadol har 548,000 a wani rumbun ajiyar kaya da aka kai masu kwarmato. Suka je suka kai samame suka kama waɗannan. Kuma shi Chijioke ko Okeke ya amsa cewa wannan kayan shi ne, shi ya mallake su, kuma kaya ne da aka shigo da su da aka hada a ƙasar India, aka shigo da su ta Najeriya ta hanyar fasa ƙori ta ruwa, aka shigo da su ta ƙasa, aka shigo da su, Allahu alamu. Wato sai ga ana samun nasarori wajen misali kamo masu fakorin miyagun ƙwayoyin nan. Na ga rahotanni da dama na wasu ma da aka kama a yankin arewacin Najeriya da sauransu. To amma muddin Wasu na cewa muddin gwamnati bata ƙara ba da ƙarfi ba ita kanta wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyin nan da abubuwan da suke ƙara tunzura, saboda wasu abubuwan da ake aikatawa kai ka san ba hankali ba ne. A je a samu mutum a kashe shi, a kashe jariri, a yi mata fyaɗe da sauransu. Ka duba wannan labarin, me ka fahimta? Kana ganin akwai alaƙa ko kuma an yi maganar rashin haɗin kai tsakanin hukumomi a wajen a samu manufa ta bai ɗaya ta yaƙar matsalar rashin tsaro? In kuma nace rashin tsaro a Najeriya, ba ana maganar wato satan mutane ba kaɗai, akwai masu fashi da makami nan da can, akwai masu sara suka, duk dai laifuka da yawa za ka ga cewa ana danganta duk ƙasar da ake amfani da miyagun ƙwayoyi da yawa, to sai ga kuma cewa wannan tashe-tashen hankula suna ƙaruwa. Ka gamsu da matakan da misali jihohi suke ɗauka na tabbatar da an yaƙi wannan matsala ta miyagun ƙwayoyi, ko kuma an bar wa ita wannan hukuma ta NDLEA wadda ake kukan cewa ma kuɗin aiki da yawan ma'aikata ba su ishe ta ba?
To gaskiya idan maganan gamsuwa ne tsakanin tarayya da jihohi, babu abin wani kwatantawa. Jihohi ba sa komai dangane da yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi. Kusan duk abin da ya shafi tsaro na lafiya da tsaron rayuka shine ya shafi ƙwayar da kuma kashe-kashen da ake yi, duk aiki ne wadda aka bar ma gwamnatin tarayya, wadda kusan da kokawar da ma gwamnoni da suke yi na a ba su tsarin tsaro a jihohinsu, da ma sun samu tsari ne na jaddada wato iyakance ƙasarsu ko yankunansu da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi da yafi. Shekaru kaɗan da suka wuce baya a jihar Kano an bayyana ana shan aƙalla mutum ɗaya kan sha kwalaben maganin tari 3 zuwa 7 mutum ɗaya. Haka Jigawa an bayyana ana shan aƙalla miliyan 3 a rana. A waɗannan kame-kamen da aka yi a kwanan nan, akwai wasu mata biyu, ɗaya ɗauke da hijabi mai suna Chioma da kuma Chidinma Kalif da Afam, wadda aka kama su, suma daga Onitsha suka fito, aka kama su daga wato Benue za su tafi wato Gombe. Shi ma wannan a Onitsha aka kama shi. Kwanan nan akwai wadda aka kama shi shi ma a Kano, shi ma yana safaran miyagun ƙwayoyi ne wadda yake kai su wasu ƙasashe na makwabtan Najeriya, Nijar da Chadi. To kaga duka irin waɗannan abubuwa da jihohi suna ankare da su, ba sai gwamnatin tarayya ta ƙara yawan ma'aikata ma a ɓangaren wannan hukuma ta sha da fatocin miyagun ƙwayoyi da ke ƙoƙarin daƙilewa ba. To amma kaga kusan an bar ma gwamnatin tarayya ne aikin. Amma babbar matsalar ma ita ce hukunci. A baya kafin zuwan Buba Marwa zaka ji ana kame amma baka jin hukunci. Ana zargin wasu daga cikin jami'ai suna ba da ƙwayoyin ta baya a ba su cin hanci. Amma a wannan karo mun ji ana kaman, amma kuma har yanzu batun hukunci ba mu ji majalisa ta zauna ta tsara wasu dokoki da ya kamata a yi musu kwaskwarima da za su zartar da manyan hukunci ba. Domin wanda ya ɗauki ƙwaya ya ba wani ya sha ya kashe mutum, ai ya fi mai shan ma laifi, tunda da bai bashi ya sha ba, kila da bai zautar masa da hankali ya yi kisan ba. To kaga kusan ya fi wanda ma yake wato shan ma laifi. Ya kamata mai sarrafawa da mai wato sha da kuma mai ainihin shi kanshi jigilan kaiwa a inda za a sha, ya kamata a samu hukunci ƙaƙƙarfa da su kansu waɗanda ake kama da ta'addanci. Zaka ga dukkansu zai wahala a kama mutum da harkar ta'addanci baka ga ƙwaya inda yake ba. Hatta mayaƙan Boko Haram inda ake kama su ko ake kai hare-hare gare su, sai kaga an riski irin waɗannan ƙwayoyi da suke sha yake ɗauke musu hankali, ko kuma suke ba waɗanda ake gani kamar sabbin mayakansu ne su sha ya ɗauke musu hankali. Dole ne gwamnatin tarayya ta fitar da dama ga hukumar da take yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na tabbatar da cewa a yi kaman a kuma ƙara ma'aikata kamar yadda take yi, sannan kuma hukunci ya zamana a shirya hukunci mai tsauri wadda ba hukuncin je ka dawo ba. So da yawa akan yi hukuncin sai ka ji an ce gidan yari an samu wato barkewan gidan yari, sai ka ga wasu an fasa gidan yari, sai ka ji an ce mayaka wadda aka kama ko kuma barayi wadda aka kama sun gudu. Zai wahala ka tuntuɓi wanda yake sha ko siyarwa ka ji bai ce maka yana sha ba. A da haka shari'a ma ta yalinta tun a nan, ba buƙatar wani lauya ko wani abu, kamata ya a riƙa hukunci kai tsaye idan ana da tabbaci. Sannan jibge su a gidan yari kamar ƙara cunkoso ne da kuma mai laifin akuya sai ga shi ma yana can a can kuma yake koyan wata tarbiyya da ɗabi'ar banza, shi ma ya zama ɓarawo. To dole idan gwamnati bata saita irin waɗannan abubuwa ba, ana ɗauri ne ana warwarewa, ana yaƙan matsalar tsaro. Shan ƙwaya da fataucinta yana ƙara sababa matsalolin tsaro, tsare waɗanda ke da laifi manya-manya a gidan yari suna ƙara sababa matsalolin tsaro. Shi yasa zaka ga a tafi a dawo ɗaiɗai, zaka ga wadda aka kama bai ce maka so biyu ko so uku yana shiga hannun 'yan sanda ko jami'ai ko ana yanke masa hukunci yana ƙara dawowa ba. A da haka akwai buƙata a sake duba waɗannan ɓangarori a ƙara seta su.
To, Muhammad, An yi magana gwamnati, gwamnati, gwamnati. An ce wai an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Ina jin sau da dama ana cewa wato matsalar nan ba ta gwamnati ba ce kaɗai, har da ma tsarin ko tarbiyya ne na al'umma da ya taɓarɓare. Wasu kuma za su ce maka a'a, iyaye suna iyakar ƙoƙarinsu, amma wato wani zamani ne ya zo waɗanda ma ba sa shaye-shayen cikin matasan sai aka kamar wato kansu ma bai waye ba. Na biyu, har su cikin waɗanda ake cewa su ne ya kamata su yi doka a tsananta da sauransu, ana zargin da yawa cewa suna shaye-shayen nan. Har ma na je wasu suna cewa kamata duk wanda zai tsaya takara a fara yi mashi gwaji a tabbatar cewa bai amfani da miyagun ƙwayoyi ba kafin a bar shi ya takara. Kai a tunaninka ta ina za a bullo ma wannan al'amari? Saboda kamar yadda shi yar faru ke nunawa, wato shan miyagun ƙwayoyin nan ba a Najeriya ba, a ko'ina ma duniya, shi yasa ake yaƙa shi gadan-gadan, saboda yana ƙara miyagun laifuka, yawan miyagun laifuka da kuma laifuka na rashin imani.
To, matazu maciji dai duk lokacin da aka kashe shi kamata ya a ce an sare kan shi. Idan muka duba tarihin wato ƙwaya, shan ƙwaya da safararta a Najeriya, sai mu ɗauki ƙasashen da shan ƙwayar ya kai wani matsayi a wanda ta kai kusan la haula wala quwwata, kusan duk cibiyoyin gwamnati da hukumomi da tsarin ilimi da sauransu ya rushe. Aka kuma samu shugabanni daga baya masu kishi wanda suka zo suka wato dawo daga wayannan ƙasashe hayyacinsu. Misali, ka ɗauki Philippines da shugabanta Duterte. Da ya zo kwata-kwata Duterte ba magana yake a kan masu shan ƙwayar ba, a'a, dillalan ƙwayan ya kansu gadan-gadan. Sannan America a shekarun baya can, tun daga shekarun 1980 zuwa shekarun 1990 har ma zuwa shigowa karni na 21, ai ta sha wato ta ɗauki matakai na soji da leƙen asiri da sauransu faɗawa ƙasashe irin su Colombia, su har su Haiti ɗin nan da sauransu.
Manuel Noriega.
Yawa, da irin su Emmanuel Noriega. Yau kaga ai gaba ɗaya ma zuwa ta yi ta wargaza gwamnatin, ta kare shi, ta kama shi, aka taho da shi. To irin waɗannan idan aka ce za a yi maganin 'yan ƙwaya, ba dalilin da zai sa wai ka ce za ka fara da mai sha, domin mai sha shi kawo mishi ake. Sannan ka duba duk gurɓacewa al'amura a ƙasar nan yanzu, ka ɗauki ta'addancin Boko Haram da ake yinsa da suna aƙida, ka ɗauki 'yan ina da sata mutane, ka ɗauki masu wato 'yan satar daji ɗin nan, ka ɗauki wato cikin gari yara da za su daɓa wa mutum wuƙa su ƙwace wayarsa da daddare, kuma 'yan anguwa ne an san su, ka ɗauki masu ɗaukar 'ya'yan makwabtansu su garkuwa da su.
A taƙaice dai kana nufin a ƙara dagewa wajen yaƙi da yadda ake shigo da su ko kuma haɗa su a cikin.
Ai ga baki ɗaya abin da gwamnati za ta yi ɗauka a nan ta tunkara shine wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin Buba Marwa, wato ta bata duk irin taimakon da take buƙata, sannan a ɗauki taimako na soja da ɗan sanda da duk irin ƙarfi da gwamnati take da shi, a nemo dillalan ƙwaya da farko tukun na manya-manyan su, wanda idan suka riƙa har siyasa suna ba jam'iyyun siyasa kuɗi, suna ba duk wani mai ruwa da tsaki kuɗi idan suka riƙa a ƙasashen duniya. Mun ga wannan kusan su suke naɗawa, su suke sun cewa, saboda mai saboda suna da kuɗi. Kuɗin da suke samu kamar kuɗin da ake samu a man fetur ne ko a gwal ko a kowane irin abu, ko a harkar gwal da ake yi yanzu misali a Afirka, idan ka je ka ɗauka inda ake haƙarsa ba tare da izinin gwamnati ba, duk waɗanda suke haƙo shi da wanda suke safararsa da sauransu kusan duk 'yan ƙwaya ne. To illar ƙwaya tana da yawa, idan ba a yanki kan macijin ba aka binne, to ba za fa a yi maganin wasu abubuwa don ana kawo masu sha ana sa su a kurkuku ba.
To madalla, ina ga za mu ɗan dakata a nan mu sarara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Idan mun dawo kuwa za mu duba batun wato sanarwar da jam'iyyar APC ta bayar cewa za ta tsaye da ɗan takara ne na maslaha a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Sannan kuma za mu ji wato buƙatar da gwamnatin Birtaniya ta gabatar ga Najeriya na a mata bayani kan yadda aka kamo Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB. Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata.
Babbar Magana. Gidan talabijin na Farin Wata ya shirya tsaf domin kawo muku shirin Babbar Magana. Babbar Magana shiri ne da masu faɗa aji da masu ruwa da tsaki kan tattauna a cikin shirin. Shirin da zai riƙa tsifa akan al'amura, sannan kuma shirin zai warware zare da abawa akan mahimman batutuwan da suka shafi tattalin arziki, tsaro, siyasa, shugabanci, kasuwanci, kiwon lafiya, zamantakewa da sauran mahimman al'amura da ke faruwa na yau da kullum. Kalli shirin Babbar Magana a wannan tasha na Farin Wata sha kallo. Babbar Magana shiri ne daidai da bukatunku.
To madalla, filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata. Labarinmu na gaba kuwa ya shafi wato Labarin cewa gwamnatin Birtaniya ta nemi gwamnatin tarayyar Najeriya da ta yi mata bayani akan hanyar da aka bi aka kamo wato Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB mai fafutukar kwatar ma yankin kabilar Igbo, wato yankin Biafra, a yancin kai. Kamar yadda muka sha ambato a baya ko kuma labari ya gama duniya, an kamo Nnamdi Kanu bisa zargin tunzura jama'a tun a shekara ta 2017. Aka tuhumce shi a kotu, kotu ta tsare shi, aka zo kuma aka ba da belin shi, kuma ya sulale ya bar Najeriya, sai da aka je shi a Isra'ila da Burtaniya. To aka waye gari dai hukumomin Najeriya suka ba da sanarwar cewa an kamo shi, yana hannu, yana nan, kuma an sake gurfanar da shi gaban kotu. Na ga wato tun lokacin ake magana shin ta wace hanya aka bi aka kama shi. An ta faɗa cewa sun ce a ƙasar Kenya ne aka kamo shi, wasu sun ce a ina ne aka kamo shi. To ila gwamnatin Burtaniya sanin watakila yunkurin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na mulkin soja ta yi na dawo da tsohon ministan sufuri a marigayi Umar Dikko Najeriya, wanda ake zargi da cin hanci da rashawa, wanda aka yi ƙoƙarin fito da shi daga ƙasar a cikin akwati, abin ya samu matsala kuma ya kawo mummunan baraka tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma Birtaniya a lokacin, saboda sun ce kamar satan mutum ne aka nemi a yi. Yanzu wannan na ɗan bambanci da wancan, tunda shi Nnamdi Kanu za a iya cewa ɗan ƙasa ne a Birtaniya kuma ɗan ƙasa ne a Najeriya. Saboda haka Birtaniya ta iya cewa a matsayinta na uwa gare shi, kamar da Najeriya take uwa, tana da buƙatar ta san shin wace hanya aka bi aka kamo shi ne. Malam Nasiru Zaharaddin, kai dai duk waɗannan abubuwan da suka faru a baya da yanzu ka sani, kuma ka yi aiki a matsayin jami'in yaɗa labarai a ofishin jakadancin Najeriya na Birtaniya. So me ka fahimta a wannan buƙata da gwamnatin Birtaniya ta gabatar ma Najeriya?
Matazu, cikin shekarun 1980 da aka yi wannan abu na Umaru Dikko a gwamnatin shugaba Buhari ne kamar yadda ka faɗa. To watakil wannan ne ya sa yanzu aka sauya salo. Sun san cewa ɗauko mutum daga ƙasar Birtaniya yana da wahala, musamman tunda shi Nnamdi Kanu yana da fasfo, ko da yake ba can aka haife shi ba, na ƙasar Birtaniya. To amma idan ka dubi abubuwan da suke faruwa yanzu, ire-iren waɗannan abubuwan sun faru a duniya. Ya Allah, Birtaniya ce wanda a lokacin da wani Ronald Biggs, wanda yana cikin waɗanda ake kira Great Train Robbers, yan fashi na jirgi da suka saci wajen fan miliyan 7 a 1967, ya je ya gudu ya shiga ƙasar Brazil.
yan fashi
Gwamnatin Ingila ta shirya, ko da yake ba za ta ce ita ta shirya ba, domin 'yan sandan da suke bin wannan kes na shi Ronald Biggs suka tafi Brazil suka sato shi, suka tafiya kilomita 1400 har suka je Barbados. To a nan suka ƙoƙarin shiga kotu, domin tilas sai sun shiga jirgin sama da shi. To a kotun ta yadda ta ba su izinin ɗauke shi su tafi da shi Birtaniya, haka ya koma. Saboda haka gwamnati ba wai ta Najeriya ba, su kansu ta Ingila ɗin ta yi irin wannan. Kuna ina kuma a Amurka ta shiga cikin Pakistan ba tare da ma neman umarnin ita gwamnatin Pakistan ba, ta kashe ta kuma kamo Osama bin Laden. Haka kuma Matazu, kwana-kwanan nan a ƙasar Amurka nan dai ta je filin jirgin saman Bagadaza ta sami General Qasim Soleimani na Iran, ta hallaka shi a gurin, kuma ba tare da ta nemi izinin ƙasar Iraq ba. Saboda haka gwamnatoci idan suna da wasu mutane, kuma shi General Soleimani ai ba wai an san shi da harkar ta'addanci kamar yadda Osama bin Laden ko Nnamdi Kanu suke yi ba, a'a, amma an kashe su, shiru kake ji kuma kamar an shuka dusa har yanzu. Saboda haka ita gwamnati ta Najeriya da ta yi wannan abu tana ƙoƙari ta yi ne. Mutumin nan fa tsallakewa ya ana shari'arsa da aka kama shi wancan karan, don me Ingila ba ta yi magana ba? Don me sai yanzu? Saboda haka ko su Ingila suna ba shi wani goyon baya ne, su ma suna so a tada husumaya a Najeriya.
Yana da haƙƙi a matsayin ɗan ƙasa na can, idan ya shiga wani hali a wata ƙasa, a nemi bayani a ji shin me ya aka yi, a dukunkuno shi aka yi daga wani wuri, an keta hakkin shi da ɗan adam, ko a'a An bi an ɗauko shi ne cikin mutunci aka kawo shi.
To yanzu da Amurka ko ita Birtaniya sun nemi izini a Pakistan ko a Brazil cewa za a zo a kashe Osama bin Laden, ko kuma za a zo a ɗauke shi Ronald Biggs, za a yadda a ba su wannan izinin? Kuma abin da suke shi ne suna so su dawo da su su ma kamar yadda ake ƙoƙarin kawo Kanu ɗin nan. Shi Kanu ba wai ɗan Ingila ne kawai ba, a'a, yana da fasfot na Najeriya, yana da fasfot na Ingila. Saboda haka yadda Ingila take da cewa tana magana kansa, haka Najeriya ma za ta iya magana kansa, tun da ma a Najeriya na aka haife shi, da haƙoransa 30 ya je karɓi fasfot na Ingila. Don haka Najeriya ta fi Ingila ma dama akan Kanu a yanzu maganar da ake.
Umar El Faruk Ahmad, ga alama wannan magana ta Kanu za a ci gaba da yin ta duk da yake yana gaban shari'a, kuma duk da yake na ga lauyan shi ya ce ya ziyarce shi a kwana-kwanan nan, kuma har ya same shi cikin annashuwa da sakin jiki, har ma yana cewa Kanun ya ce shi yanzu gaskiya haɗin kan Najeriya shi ne yake so, kuma ya kamata kowa ya san da haka, cewa kowa ya ƙoƙarin ya ga cewa Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin ƙasa ɗaya. Amma a diplomasiyance, kai a naka tunanin, me zai sa Birtaniya ta nemi a mata bayanin yadda aka kamo shi wannan Nnamdi Kanu?
To ni ina ganin kamar idan Burtaniya ta matsa sai an mata bayani ko sanin sila da dalilai da yasa aka kama Nnamdi Kanu, kila tana da ra'ayi akan abin da Nnamdi Kanu yake ne shekara wa shekaru na neman ɓallewa daga Najeriya da wasu yankin su na kudu maso gabashin Najeriya. Tunda yana wannan ɓangaren yake ba da umarni ake ta ta'adi da ta'asa da ake ta yi a kwanakin baya. Mun ga rikicin 'yan SARS ya hallaka rayuka da yawa, kuma Nnamdi Kanu yake sa a farwa jami'an 'yan sanda da na sojoji. Kuma mun ga irin kusan kamar da ta'addanci za mu ce, ba ma zanga-zanga ba, da suke wa dukkanin wani bako da ya ziyarci ƙasashen waje, musamman ma Birtaniya. Hatta shugaban kasa Muhammadu Buhari yana daga cikin waɗanda suka masa ihu a gidansa da ke ko gidan Najeriya da ke Birtaniya, wato Abuja House, inda suke ta ihu-ihu akan kasancewarsa da sauran wasu ma bangarori da suke ƙasashen Turai irin su Germany da sauransu. Ai an ga inda wato da shi Ike Ekweremadu da ya ziyarci Germany ta Jamus, aka yi masa ihu, aka so ma a yaga masa kaya, aka yi masa ma cin mutunci. Shi kan shi Rotimi Amaechi, ministan sufuri, ya ziyarci Sifaniya, shi ma aka masa irin wannan cin mutuncin, kuma ana zargin duka daga cikin irin waɗannan mambobi ne na Nnamdi Kanu. Amma kuma babban abin takaici shine a kwanakin bayan ma a cikin Birtaniya ya kori dukkanin wasu mambobin wannan ƙungiya ta IPOB, wadda kuma san ya kamata a ce ita kanta Birtaniya ta gano cewa wannan ƙungiya ta IPOB tana daga cikin irin ƙungiyoyin nan da suke sa wa ido, musamman ma na yankin Larabawa da ake zargi da ta'addanci. Amma ban san me yasa suke da ma buƙata ta musamman akan Nnamdi Kanu da take ita ce uwar Najeriya da ta rene ta na tsawon wasu lokuta kuma ta bata 'yanci, wadda kusan in ka ɗauki martaba da mutuncin Nnamdi Kanu bai kai matsayin renar da ta yi wa Najeriya da mulkin da ta yi wa Najeriya na mulkin mallaka ba. Da in ma kwaɗayi ne da ake zargi cewa idan aka raba ƙasa suna da wani kaso da ƙila za su riƙa samu ta wannan fanni na ɓangaren su Nnamdi Kanu, to duka waɗannan abubuwa zubar da girma ne. Kwanan nan Firayim Ministan Birtaniya muka ga cin mutunci da aka yi wa wasu 'yan wasa waɗanda baƙaƙen fata ne a kafar sada zumunta ne kawai na social media, ya fito yana kwarmato, yana wato keci akan cewa an yi abin da bai dace ba a gaban majalisar Birtaniya, kuma yana buƙatar a ɗauki matakin da ya dace don hukunta waɗanda suka aikata waɗannan abubuwa. To Birtaniya ce kaɗai ke da 'yanci, ko kuma har yanzu Najeriya tana ƙarƙashin 'yancin nan ne da ba a bata gaba ɗaya ba, ko kuma an bata ne kuma ana sa mata ido, shine ba mu gane ba. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta nuna cewa lalle wannan 'yanci an same shi tun 1960, a yanzu tana cin gashin kanta ne, don haka a bata da Kanu. Wannan fasfo da suka bashi su suka ga daman bashi. Dama tun 2012 Kanu yana wannan harkar ta wato nuna shi ɗan rajin kare hakkin bil'adama ne, ɗan gwagwarmaya ne, kuma duk a Birtaniya tun lokacin yana Bring Back Our Girls mun ga yadda yake ta yi ƙoƙarin aibata harkokin gwamnati. A wannan karo da wasu waɗanda kila Ana zargin ɓata gari ne ko kuma wasu masu muradin a raba Najeriya ne suke ɗaukan nauyinsa, da har yanzu wai an je yana ba da wani bayanai na a haɗa kai a zauna lafiya. Duk waɗannan burin-burin ne, duka yana da nasaba da shirye-shirye na a lallaɓa shi a samu a komar da shi ya ci gaba da wannan rediyon nashi da su suka ba shi 'yanci, wanda inda Najeriya ne ba rediyo Biafra ba, kowane irin rediyo ne inda aka haramta ayyukan ƙungiyar ta Biafra, hatta rediyon ma za a haramta aikinsa.
Muhammad Usman, ana cewa wato duk ma ko menene ya biyo bayan wannan matsala ta Nnamdi Kanu, kamar gwamnatin Najeriya ita ta ja kanta, saboda ai an tuhumce shi, an san ko wane ne, ya yi laifi, an kai shi kotu, ya aka yi akan wanda aka ba da belin shi, kuma hukumomin tsaro suna ina har ya sulale ya bar Najeriya?
To, Matazu, idan ka duba kamun ludayin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tun daga shigowarsa a 2015, wato gwamnati ce da take ta ƙoƙarin ta nuna wa 'yan Najeriya da 'yan ƙasa da duniya cewa ita mai bin ƙa'ida ce. Ba wai musamman a lokacin da ya zo a mulkin soja, na san ya zo da zafi, kuma kusan yana daga cin abin da ya bashi ta koma shi da kwarjini ma da har yasa a fagen siyasa da ya za samu farin jini da ya samu. To ganin haka yasa nake ganin da ya ci nasarar zaɓe a wannan shigowarsa a matsayinsa na shugaba na farar hula, sai ya zamana sai ya bi tsarin mulkin dimokuraɗiyya kamar yadda ya bi tsarinsa a lokacin soja, cewa komai a bari doka ta yi aikinta. Kar ka manta cewa a cikin
Amma abin da nake ci, karkace na katse hanzarinka.
Haka.
Doka ta aikin ta, aje kotu a tuhumce shi.
Haka.
Amma misali, musamman da kaga yana barazana ga zaman lafiyar ƙasa, ban ce kada a ba da beli ba. In an ba da belin shi, ya kamata a ce ana sa ido duk inda ya yi, an san abin da ke ciki.
Matazu, duk ɗan Najeriya ya san idan ka ɗauki ɓangaren shari'a akwai bara gurbi, idan ka ɗauki ɓangaren 'yan siyasa akwai bara gurbi, in ka ɗauki 'yan kasuwa akwai bara gurbi. A cikin duk waɗannan kusan akwai sun taimaka wajen sulalewarsa, cikin duk waɗannan sun taimaka wajen bashi kuɗi, cikin duk waɗannan sun taimaka wajen yaɗa sunansa da amsa kowarsa ya sana a duniya. Saboda haka ko da gwamnati tana da wani shiri na ta daƙile irin waɗannan, matuƙar akwai bara gurbi, matuƙar akwai cin hanci da rashawa da ya katutu a cikin tsare-tsare cikin hukumomi da cibiyoyin gwamnati, ba zai hana irin waɗannan abubuwa su dinga faruwa ba. Ko ba a Najeriya ba, a ƙasashen duniya da yawa mun ga inda wato irin waɗannan mutane suka sulale. Misali Osama bin Laden, ai kaga farkon lokacin da ya ayyana ƙungiyarsa ta Al-Qaeda da aka koro shi daga Jaziratul Arab, ai Sudan ya gudu. To daga Sudan ai ba a san sanda ya sulale ba, kawai sai aka ji shi a Afghanistan. Saboda haka sulalewa irin waɗannan kusurgumin 'yan ta'adda ba wai wani abun mamaki ba ne, kuma su kakkamanta cewa suna da kuɗi, suna da alaka ta ƙasa da ƙasa. Sannan da ya bar Ingila, ka duba irin ƙasashen da yake zuwa, ka duba ƙasar da tafi kowace ƙasa tsaro a duniya ita ce Isra'ila. Kusan shi Kanu kusan ɗan gida ne ma a Isra'ila. A daga can ne ma ana jin ya taho Kenya aka danke shi aka kawo gwamnati. Saboda haka matsalar da yanzu tun da ya riga ya shiga koma da kuma duk irinsu irinsu, kamata ya tarkata su, a samu kuma a samu matsaya da mataki irin na gwamnati, a ta amfani da ƙarfinta na gwamnati a daƙile irin waɗannan abubuwa matasu. Amma in ba haka ba wato.
To, bari mu je ga labarinmu na gaba wanda ga alama shi zai zama na ƙarshe. Ya shafi siyasa ne, inda na ga jam'iyyar APC, wato sakataren kwamitin musamman da aka kafa domin shirya babban taron jam'iyyar da aka ce za a yi a ƙarshen wannan watan, yake cewa jam'iyyar za ta tsaye da ɗan takara ne ta hanyar maslaha a zaɓe na shekara ta 2023. Jam'iyyar adawa ta PDP ta daɗe tana wato zungurar ita APC, tana cewa suna da APC tana da shirin na tazarci kamar yadda ita a PDP ta yi. Na ga APC tana mai da mutane cewa a yi abin ɓannar da ko kuma tazarcen da PDP ta yi ƙoƙarin yi a baya ta jawo ƙasar nan matsala shine ke damunta, saboda haka tana zargin cewa ita ma APC shine za ta yi. Malam Nasiru, mu zo ga maganar wannan maslaha. Me ake nufi aka ce ɗan takara za a tsayar na maslaha? Tsarin demokradiyya ya amince da haka nan, ba sai an yi zaɓe ba kenan, ba sai an kawo delegate delegate ba su zo su zaɓi ɗan takara?
To, tsarin demokradiyya na jam'iyya kamar ta APC suna da wannan maganar maslaha a ciki, kuma babu wanda ya taɓa zuwa kotu ya ce bari mu auna wannan tsarin da muka zo da shi na maslaha, zai iya zama demokradiyya ko ba demokradiyya ba. To shi ko wannan tsari a yanda APC take yanzu shine nake ganin ya kamata mu duba. A rarraba take.
A ƙasa da jihohi har da ƙananan hukumomi.
Me yasa ka ce haka?
Yawa wanda in ka ga irin maganganun da wasu mutane suke yi, kuma kasa ma gudanar da babban taron jam'iyya da aka yi, aka riƙa ɗagewa har sau biyu, ya tabbatar ma cewa akwai wata matsala a cikin harkar jam'iyyar. Amma ai jam'iyya irin wannan, wadda jam'iyya ce mai mulki, ba za ta saka ranar wato da za ta ce za ta yi babban taro na ƙasa inda za a zaɓi shugabanni, tunda an rushe shugabannin da a ɗaga shi har sau biyu, to ka san da walakin. To in ko da walakin a irin wannan tsarin da ake, kuma a zo a ce za a yi wani abu na maslaha, to yana da wahala. Kamata ya a ce an yi yar tinki, kowa ya fito, an yi zaɓen nan, delegate sun zo sun zaɓi wanda za su zaɓa kamar yadda ake yi. Amma idan aka zo aka ce an rufe ɗaki ko an rufe wani guri, wasu mutane da suke manyan mutane su ne za su zauna su ce ai wane muka tsayar, a zo a faɗa, to kaga nan zai ƙara rugurguza jam'iyyar gaba ɗaya.
To, Umar El Faruk Ahmad, wannan tsari na maslaha ba yau aka fara yin shi ba, don wasu suna kukan cewa ya gara a zo kowa ya zo ya zube magoya bayan shi su yi ƙuri'a a tsaye ɗan takara. Idan aka fara maganar maslaha ɗin nan, ɗan takarar maslaha daga mukamin shugaban ƙasa, to za a sa ran cewa a jihohi da yawa ma za a nemi a yi ɗauki ɗora ko za a yi zargin ɗauki ɗora da sunan maslaha aka yi. Sai dai daga baya kaji wasu suna cewa a'a, su ba su yarda da wannan maslaha ba. Ita hukumar zaɓe, dokar zaɓe ta Najeriya ba ta da matsala da wannan, saboda kaya kamar in aka ɗauki wurare da yawa an ta samun matsala a sakamakon wannan gaba da ɗan takara ta hanyar matsala. To amma kuma in ka ɗauki tsarin tsaye ɗan takara ta hanyar zaɓen delegate, su kansu harkar delegate ɗin ta zama wato wata harƙalla wadda wasu za su ware wasu delegate, ana zargin cewa su ba su kuɗi ko su je su kulle su wani wuri sai yadda za a yi zaɓe a zo a yi. Sai ga cewa babu kamar babu demokradiyya. Demokradiyya ce ta a yi zaɓe. To amma idan ana cewa zaɓe ba zai yiwu ba a ɗan cikin ma jam'iyya, ya za a yi a ce zaɓe zai gamsar, za a samu gamsasshen zaɓe a ƙasa?
To gaskiya idan jam'iyyar APC ta ɗauki wannan sahu, ta ɗauki babban kuskure, tunda kusan abin da ya faru kenan a 2000 da akalla 15, ko in ce 19, mun ga kusan ai kamar zaɓen maslahan ne, tunda kusan shugaba Buhari shine dan takarar jam'iyyar a 2019, tunda kusan babu wasu nagartattun mutane da suka tsaya takara, kusan kamar ma janyewa aka yi, saboda na farko dai tikitin shiga takarar ya yi tsada, kusan ana magana miliyan 40 har da biyar da komai da komai.
Na fom.
Na fom da nuna sha'awar takara miliyan 5 da kuma fom ɗin gaba ɗaya miliyan 40. To kaga ba kowa ne zai iya yin takara ba. Amma maganar kamar tattaunawa ba laifi ba ne don an samu dama an yi wato tattauna tsakanin su magoya bayan jam'iyya da kuma su kansu delegate, tunda kusan dama harka biyu ne, ko zaɓen su delegate ko kuma zaɓen abu layi ga masu katin shaida. Amma kada a manta an samu matsala a jihar Zamfara akan irin waɗannan abubuwa, amma kuma kusan ma iya cewa duk wannan ya faru ne a lokacin shi tsohon shugabanta Adam Oshiomhole, wadda shi shugaba Buhari ne ya ruwa tsaki wajen kawo shi, amma kuma ya farraka jam'iyyar. Amma yanzu jam'iyyar ta ɗan ɗau seti fiye da da, bisa ga jinkirin da aka yi na samun wato shugabanni a matakin jihohi na jam'iyya a ƙarƙashin riƙon gwamnan jihar Yobe.
To Muhammad Ishaq, me tunanin game da wannan tsari na maslaha wanda duk yadda aka yi sai wasu sun koka? Duk wanda jam'iyya ta tsayar aka zo aka ce eh gashi shine aka yi kamar maslaha, to sai ka ji wasu kuma sun koka ko kuma sun ma fita jam'iyyar su koma wata jam'iyyar, saboda suna ganin su abin da tsarin demokradiyya ya ce, adalcin demokradiyya shi ya ce shine a yi ta keke da keke, ka kawo magoya bayan ka kawo nawa, a kaɗa ƙuri'a a ga waye ci.
A Matazu, idan ka duba Malam Nasiru Zaharaddin ya zo da wato warwara ta wannan batu da ake ciki gabaki ɗaya, shine tinke ƙato bayan ƙato. Jam'iyyar APC idan ka ɗauke ta, ai ruwan kwazari ne, wato yaƙi ne ya ci maza a jam'iyyu daban-daban, suka rasa yadda za su yi, suka gangando Ba shiri ba girma ba arziki aka kafa jam'iyyar APC.
Wasu kuma sun shiga bisa imanin cewa
To wannan a wani ɓangare kenan, jirgin maja ba. Wannan a ɓangaren wato tafiya ta wato shugaban Muhammadu Buhari kenan misali, wanda suka to aka ganganta aka zo aka kafa wannan jam'iyya. To tarihin kafa wannan jam'iyya ba zai taɓa rabuwa da haƙiƙanin ruhi irin na dimokuraɗiyya ba. Yanzu misali in a jam'iyyar PDP aka ce za a yi maslaha, an san inda PDP ta taho tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu. Amma jam'iyyar APC, abin nan da ake kira adrena ganka ji kan ɗa namiji, da rana tsaka Allah yi ta. To saboda haka ba abin da zai sasanta ta a sa an zauna lafiya a cikinta illa a fitar da komai a ƙasashe a faifai rana tsaka, a yi taro ƙato bayan ƙato. Idan da wata jam'iyya da take buƙatar a kasa komai a faifai yau a Najeriya, ai komai tarwal da hasken rana, to ita ce jam'iyyar APC. Amma duk wani abu da za a ce za a yi shi a kudindine ko kuma a durƙushe, ba zai yi ba. Yanzu idan ka duba
zaɓen delegate ɗin shi ma an ce harƙalla ta yi kuɗi ake sayi, kuɗi sayan delegate.
Matazu, ai abu ne mai sauƙi. Duk inda ka ji ake magana delegate, Allah wadai ake. Hanya guda ɗaya tilo ita ce, wane ne muke buƙata, wasu waye 'yan takararmu su fito su tsaya a stadia ana kallon su, ina delegate, kowa ya fito ya biyu bayan da za a yi kamar zaɓen hisabi ranar lahira. Saboda haka idan ba haka aka yi ba, ba zai yiwu. Kuma sannan ka duba wani kashi a jam'iyyar yau, mutanen da suke riƙe da mukamin jam'iyyar ba lallai ba ne suke da jama'a na jam'iyyar. To kaga idan ka haɗa wannan ba a samu, ta ina za a samu maslaha? Ba za a samu maslaha ba.
To madalla, masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, da haka muka kawo ƙarshen filin namu na wannan lokaci. A madadin waɗanda muka gabatar da shirin tare, wato Malam Nasiru Zaharaddin da Umar El Faruk Ahmad da Muhammad Usman, Abubakar Kabir Matazu ke cewa huta lafiya.